Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Tarik, littafi na 10. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 9 mun dakata ne a daidai inda daga nan ya buga kundin da ke gabansa, ya buƙaci registry da ya yi kiran kara na gaba. Allah sarki, wannan kenan. To kuma ɗaura kawai cikin littafi na 10 don jin yadda za ta kaya. Hajja Fati da Alhaji Badaru babu mai bakin magana lokacin da aka fito. Ita ma je bata bi ta kansu ba, ta isa inda Tarik da Khalid ke tsaye, ta duka tana shafar kanshi, labanta kunshe da murmushin birgewa. Da yardar Allah sai na kwato maka haƙƙinka, Tarik. Ka taya ni da addu'a, kaji? Kai ya girgiza yana murmushi. Ta miƙe ta shafi gefen fuskarsa, sannan ta yi musu sallama ta juya, domin ƙarfin hali kawai take yi. Allah kaɗai ya san yanayin da zuciyarta ke ciki. Tana ɗagowa suka haɗa ido da Alhaji Badaru. Kallon ƙurilla suke mata su duka, har ma da Barista Hisham. Hakan ya sanya ta tsarguwa. Ta kawar da kanta cikin sauri, ta doshi wurin da ta adana motarta. Handle ɗin motar ta riƙe a kasalance, tana ƙoƙarin latsa makullin hannunta. Ga mamakinta ta ji motar a buɗe. Ta sauke gauran numfashi, a bayyane ta furta, "O Allah, wahala ta sa na mamanta ban rufe motar ba." Ta zubar da kayan hannunta a kujerar mai zaman banza. A sa'a guda ta ba ma motar wuta, ta wuce harabar kotun baki ɗaya. Gudu sosai take yi domin burinta ɗaya, ta isa ta saita idanunta cikin na habibinta. Watakila zai ƙarfafa mata gwiwa a yadda take jin tamkar duniyar ta juya mata baya. Ta miro ta hango wani bakin kato ya miƙe zaune daga durkushin da ya yi a bayan motar, ya saita kan bindigarsa ta gefen cikinta. Addu'ar da ta rinƙa nanatawa a ƙasar zuciyarta ne kawai ya hane ta sakin steering da ke hannunta. "Shut the fuck up," katon ya ce da ita yana kallonta ta madubi. "Ki ɗauki hanyar bypass." Ba ta da wani zaɓi da ya wuce mata yin abin da yake so. Ta kuma tabbatar Allah ne kawai zai iya cetonta daga halin da ta faɗa. Kasancewar gaba ɗaya gilasan bayan motar lulluɓe suke da leda mai sanya duhun gilashi, yana ganin haka ya sanya hannu ya ɗauke jakarta, ya laluɓa wayarta, ya ɗauka ya kashe, sannan ya jefa ta a aljihu. Allah sarki, wannan kenan. Tun daga yanayin gate ɗin gidan da katon ya kaita, wanda Dirmot ya yi amfani wurin buɗe shi, ta fahimci girmansa. Yanayin tsarin shi sosai ya sa ta shagaltu a kallon shi, har tana ƙoƙarin manta halin da take ciki. A lokaci guda tana mamakin ashe akwai irin gidajen nan a garin Kaduna. Upstairs ne wanda a yadda take daga waje ba za ta iya tantance ko hawa nawa ba ne. Baki sake ta karkatar da alamar motar zuwa ƙarƙashin tangama-tangaman parking shades ɗin da suka kara fito da tsaruwar gidan. Ta tsaida motar kamar yanda ya bata umarni, ya fito, amma duk tana zaune, har kuma yanzu bai sauke bindigar daga saitinta ba. Ya buɗe mata ƙofa, sannan ya yi mata umarnin fitowa. Wata doguwar baranda suka bi, wacce aka ƙawata gefenta da dogayen vases na flowers, wanda kanshinsu kawai ya isa kawar ma mutum duk kowace iriyar gajiya ya kwaso. Gaban 'yar ƙaramar na'urar da ke makale da ƙofar falon ya isa, ya danna wasu nambobi. A sa'a guda ƙofar ta buɗe, ya yi mata nuni da ta wuce ciki ta hanyar amfani da bindigarsa. Su matse Barista je ta yi sa'ad da ta tura kanta cikin makeken falon ma'abocin sanyi da kanshin daɗi, mai kunshe da manya-manyan leda cushion kalar ruwan kasa mai haske. Silky curtains ɗin da suka yi ado wa falon ma haka kalar su take. Dogon TV stand wanda ya ɗauka tun daga bangon dama ya kara shi a bango na hagu, sai katuwar LED TV manne da bango wacce ba ta tantance product ɗinta ba. Lallausan chrome ɗin carpet shimfiɗe a tsakiyar falon, sai center table wanda ƙirar shi iri ɗaya ce sak da ta TV stand ɗin. Daga ɓangaren hagu madaidaicin 'yar durowa ce mai faɗi, an yi jerin farmers da ƙananan flowers vases. Tunaninta ya katse sa'ar da Kato ya miƙa mata waya yana faɗin, "Ansa nan, mai gida zai yi magana da ke."
Tana kyarma ta ansa wayar, ta ɗora a kunnenta kafin ta kai ga sallama aka ce, "Ya kika ga gidan? Do you like it?" Wani mugun yawu ne ya tokare wuyanta, ta haɗiye da kyar tunawar da ta yi da girman gidan, wanda tana yiwuwa nan inda take ciki shine falo mafi karanta a cikin sauran. "Da wa nake magana don Allah?" Ta furta cikin sanyin murya. Dariyar ban girma aka sake ta wancan ɓangaren. Cikin wata kakkausar murya ya ce, "Matsawar zaki watsin alatsi ne da shari'ar da ke gabanki, ita ina mai tabbatar miki zaki mallaki gidan da kike ciki, har ma da naira miliyan 1.5 ɗin da suke cikin akawun ɗinki. Ya kike gani?" Idanunta waje, mamaki ya cika fuskarta, ta ce, "Dama ku ne kuka tura kuɗi ta akawun ɗina? Don Allah malam, me kuke so da ni ne? Me na muku?" "Babu abin da muke so da ke sai alkhairi barista. Don haka ki ciri arziki ki bar shi a inda kika gan shi. Wannan dama ce ta same ki, saɓanin haka kuwa ina mai tabbatar miki rayuwarki tana cikin mummunan haɗari. Amma zan baki daga nan har zuwa kwana 3 ki yi tunani. Haka kuma idan kika yi yunkurin sanar ma wani, ina mai jaddada miki da sai kin yi mamakin abin da zai faru akan yaranki guda huɗu. Ina da adres ɗin makarantarsu, na kuma san ajin da kowacensu yake." Ya saki shi Umar dariya da ta kaɗa 'yan hanjin je kafin ta yi wani motsi ya datse wayar. Katin da ke gefenta ya anshe ya kuma tusa kiyarta zuwa waje. Tunani barkatai suke yawo a kwanyarta, babu komai da ta iya furtawa banda kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ta isa gida sukuku, babu wani kwarjini a tattare da ita, duk da sanyin idaniyar tata da ta ɗora idanunta a kai. Hakan bai rage ta da jin tashin hankalin da take ciki ba. Ya za ta yi da wannan mummunan haɗarin da mutanen nan ke shirin jefa rayuwarta? Sai ta yi yunkurin sanar ma SS, sai kuma ta tuna da furucin mutumin na ƙarshe. Hakan ke sa ta yi masa karyar babu komai a duk tambayar da zai mata. Alhaji, na lura da yanayinta tunda suka taho ba ta da sukuni kaɗan-kaɗan, kuma takan kai duba ga wayarta wacce ake ta faman kira amma ta ki ɗagawa. Suna isa gida ta fito da sauri ta wuce ciki ta ansa kiran da ya kara shigowa ta kara a kunnanta. "Haba Hajiya Maryam, kin fa san ina kotu game da shari'ar Tarik. A matsayinki na aminiyata, ai kyayi haƙuri ko ma menene in dawo gida. Ba wai ki rinka kira ba har kina tura min sakonnin cin fuska wanda ban ma san ina suka dosa ba." Cikin hargagi Hajiya Maryam ta ansa da cewar, "Ina ruwana da shari'ar wani Tarik? Menene haɗina da shi da har zan ɗaga miki kafa dan ɗaga miki kafar cin amanar da kika min? Tabbas kin zama butulu Hajja Fati. Za kuma ki san kin shiga gonar da ba taki ba. Ki har kin isa ki takara da ni? Kin manta ni na rene ki a barikin? To wallahi baki isa ba so abin da nake so. To wallahi baki isa ki so abin da nake so ba. Sanin kanki ne duk duniya ban haɗa Baby Nice da kowace mace ba. Ki saurari abin da zai biyo baya." Ta kashe wayarta ta bar Hajja Fati cikin tsananin ruɗu da tashin hankali. Ya aka yi Hajiya Maryam ta san tarayyarmu da Baby Nice? Ta tambayi zuciyarta. A karo guda ta kara da cewar, shin wai wani munafikin ne ya sanar mata? Ba ta da amsar ko ɗaya daga tambayoyin. Dole ta sanya ta miƙewa ta zari jaka da makullin motarta ta fito. Rashin ganin motar Alhaji Badaru ya tabbatar mata ya wuce mitin ɗin da ya ce mata yana da shi. Hakan ya sa bata ko kalli ɓangaren da yaranta suke ba. Ta shiga mota ta wuce gidan Hajiya Maryam. Yau ma kamar kullum gidan cike yake da matasan 'yan mata. Ta shigo da sallama, sai dai babu wanda ya yi mata tarba, babu wanda ya mata tarbar da suka saba. Ɗakin Hajiya Maryam ta karasa. Kyakkyawar budurwar da kallanta kawai ke sanya nishaɗi a zuciyar Hajja Fati, wato Baby Nice. Matashiyar da Alhaji Badaru ya samu a ɗakinta kwanakin baya, tana kwance tana latsa waya. A lokaci guda ta yi matashin kai da kafar Hajja Fati. Da sauri ta sauke kallanta gare ta, ta samu gefe ta ɗosa na mazaunanta, tana mai jin wasu kibiyoyin kishi suna kai suka a ƙahon zuciyarta.
Wata tsiya ta shigo da ke gidana, me kike nema a wurina kuma? Haba Hajiya Maryam, waya kike magana haka ne? Me yake faruwa? Au, baki ma san me yake faruwa ba ko? Ta faɗa lokacin da ta ɗora kan bebi a filo. Ta miƙe tana nuna ta da hannu. Munafuka, maci amana, butulu da bata san muhimmancin aminci ba. To, gwada ki na yi, dama Hajja Fati, ashe hasashe na ya zama gaskiya. Ta yanayin kallon da na ga kina yawan yi wa bebi da shi yasa na ce ta gwada ki mu gani. Munafuka, ashe ko abin da ke zuciyarki kenan? To asirinki ya tono, kuma ina mai tabbatar miki daga kaina kin gama cin amanar wani. Ta wuce da sauri tana kiran Riki, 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 kuna ina? Da sauri wacce aka kira da Riki ta shigo. Hajiyar ta kalle ta ta ce, kira su Helen ku shigo ku yi min maganin karamar 'yar barikin can. Da haka ta wuce zuwa ɗakin da ke kallon nata, yayin da Riki ta miƙe zuwa aiken da Hajiyar ta saka su. Kallon Baby Nice Hajja Fati ta yi, tabbas kin ci amana ta baby, yanzu duk irin ƙauna da makudan kuɗaɗen da na rinka kashe miki da abin da zaki saka min kenan, lallai kin cika makira. Murmushinta mai tsada ta sake, ta jefe ta da wani kallon wulakanci kafin ta mai da hankalinta ga chatin ɗinta. Hakan da ta yi ba ƙaramin kular da Hajja Fati ya yi ba, ta ja mugun tsaki kafin ta juya da zummar barin ɗakin. A daidai lokacin suka yi kicibis da tawagar Riki da suka doso kai ciki. Kafa suka sa suka tokare ta ba tare da bata lokaci ba ta faɗi kasa sharaf. Suka bi ta suka ci gaba da bugunta ko ta ina. A lokaci guda Hajja Fati ta fara ihu, hakan ba ƙaramin dariya ya ba Baby Nice ba da ke hakimce saman gado ba. Nan da nan ta cire wayarta ta fara bidiyon nasu. Irin bugun da suke mata tun da ta zo duniya ba a taɓa yi mata ko da rabinsa ba. Haka yara kanana 'ya'yan cikinta suka dinga wulli da ita sai ka ce ƙwallo, wannan ta mangare ta ta miƙa ma wancan, har sai da suka yaga mata riga. Hannun rigar ya bar jikinta gaba ɗaya, amma makullin motarta wanda shi kaɗai ta iya yi ma kyakkyawar riko duk kuwa da bugun da suke mata bai sa tayar da shi ba, yana nan makale a hannunta. Da kyar ta ƙwace kanta ta rantama da gudun bala'i, amma haka suka bi ta suka ci gaba da kwalfarta har Allah ya taimaka ta kai ga ƙofar gida. Idanunta guda ya kumbura suntum yana zubar da jini haka gefen fuskarta har ma da hannunta na dama. Karfin hali ne kawai ya sanya ta tuka motar kanta ko kallabi babu balle a yi maganar gyale. A haka ta iso gida tamkar mahaukaciyar da ta fara hauka a ranar. Tambayar duniya babu wacce yaran ba su yi mata ba sa'ad da ta iso, sai dai ta ce accident ta yi, amma hankalinsu sam bai ɗauka ba ganin babu ko da kwarzane a jikin motarta. Wata nurses da ke makwabtarsu ta aika Asabe ta kira ita ta dudduba ta ta bata magani. Bayan ta tafi ta koma ɗaki ta kulle, sai a lokacin abin da ya faru ya rinka dawo mata, bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Kuka take mai tsananin zafi, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Da na sani da takaicin rayuwa ya gama baibaya akan fuskarta. Idan akwai abin da ke saka ta kuka baya wuce idan ta tuna yaran da suka wulaƙanta ta, wanda a shekaru idan sun girmi Zulaiha to da kaɗan ne. Ta kara fashewa da kuka mai raɗaɗi a lokaci guda, ta ji gaba ɗaya duniyar ta mata nauyi. Har bayan isha'i ta gagara fitowa daga ɗaki, tunaninta da wani irin ido za ta kalli yaranta yayin da su kam suke zaune shiru, duk da ba wata shakuwar kirki suke yi da ita ba, amma abin ya matuƙar razana su, musamman ma Tarik wanda tashin hankalin nasa ya zama biyu. Karan wayar Zulaiha ne ya sanya su mai da kallo gare ta. Ta duba wata classmate ɗinsu ce. Bayan ta ɗauka ta ce mata ta shiga WhatsApp da sauri, ta tura mata wani abu. Suka kashe wayar ta duba WhatsApp ɗin. Tun bata kai ga isa ga nambar kawarta ta ba, ta fara cin karo da bidiyo ɗin mahaifiyarta wadda ƙananan yara 'ya'yan cikinta suke dukanta tana ihu a wani group ɗinsu mai suna Just Chult, mai cike da matasan 'yan mata da samari. Wani lafiyayyen zaki ta ɗauko ta ɗora, hakan ya jawo hankalin sauran 'yan uwan da ke zaune gabanta. Ta miƙe da sauri suna tambayar lafiya, amma bata ko bi ta kansu ba ta isa.
Ta dinga dukan ɗakin mahaifiyar tasu. Haba ma dan Allah, wani irin hauka ne, wani irin hauka nake gani haka? Ta faɗa sa'ar da maman ta buɗe ƙofar, ta tura kanta ciki, ta wurga mata wayar. Haukan uban me? Wata tsiya ta faru kuma? Zaki ce haka dama, gashi ki gani da idanki, ko kina da bakin karyatawa? Ta fashe da kuka tun kafin ta nuna ta da hannu. Wannan wani irin cin fuska ne tsakani da Allah? Kin gama zubar min da class a idon friend ɗina. Me kike so in ce da waɗanda suka san ki, suka kuma san ke kika haife ni? Wai ma dan Allah me ya haɗa ki da ƙananan yaran nan, 'ya'yan cikin ki, har suka miki wannan tashancin? Cikin matsanancin borin kunya ta ɗago hannu ta kwalfe ta da mari. Ki har kin isa Zulha? Yaushe kika yi kwarin wuyan da har zaki na jifata da waɗannan mugayen kalaman? Ki shiga taitayinki wallahi. Wani mugun kallo ta watsa mata. Ni kika mara? Kan na faɗa miki gaskiya? To fiye da wannan ma sai in miki a yanayin nan. Ni kin san irin kunyar da kika saka ni? You are disgrace. Ta buga mugun tsaki, ta juya da zummar ɗaukar wayar ta tafi ce. Ta ga wayan hannun Muhi, ya kuma ga bidiyo ɗin har ma da wasu daga comment ɗin mutanen group ɗin. Ɓacin ran da ke kan fuskarsa ya dama na Zulaiha nesa ba kusa ba. Idanuwansa da suka koma jajaye already ya sauke a kanta. Kin gama wulaƙanta mu ma wallahi. Me haɗinki da ƙananan yara haka? Fi sabilillahi, menene fasarar abin da kike yi? Menene fasarar abin da kika yi? Wallahi shi yasa ni sam jinina bai haɗu da naki ba. An ba zan taɓa yafe ma wannan abin kunyar taki ba wallahi.
Ya yi wurgi da wayar ya wuce cikin tsananin fushi. Haka Zulaiha ta duka ta ɗauki abinta, ta buga mata harara, ta ja mugun tsaki ta kara gaba. Ahmad da Samahir da suke kallon komai kuka kawai suka saka kamar haɗin baki, suka juya suka bi bayan yayyinsu suma. Tarik ne ya karaso gabanta, hannunta ya kama ya shiga shafe hawayen da suke sintiri saman fuskarta, yayin da shi ma nashi idanun cike suke tab da ruwan hawaye. Ma, me kika musu haka? Shiru tai ta kasa an sami shi. Ya miƙa mata gorar ruwan da ke hannunsa, ya kara da cewar, koma me kika yi bai kamata su miki haka ba, ki haƙuri ma, kar ki fushi kin ji? Ta fashe da kuka, ta rungume shi tsam a kirjinta. Ita ɗin wace irin uwa ce da ta cutar da yaron da ya fi kowa jinkanta? Tabbas laifinta ne abin da ya faru da Tarik ɗin. Ta cutar da rayuwarsa, ta kuma tabbatar da ta kashe masa fico har abada. Amma me yasa take bakin ciki da Justin ɗin da za a nema masa? Alal hakika a duniyar nan ba ta da idanun da za ta ɗaga ta sake kallon shi. I'm sorry Tarik, shine kaɗai abin da ta iya furtawa, ta kuma fashe da wani sabon kukan mai cike da dana sani. Allah sarki, wannan kenan. Ɗaki ne mai cike da ababen tsoro, tsananin bakin duhun da shi kaɗai aka bar bil'adam da shi, tabbas zai iya rasa ganinsa a duk sadda ya shigo cikin haske. Kururuwa da wani irin ihu dattijon da ke cikin ɗakin ke yi, yayin da a duk lokacin da ya dumfari ƙofar fita sai ga ƙofar ta shafe da bango, tamkar ba a taɓa halittar ta ba a wurin. Ya yi hakan ya kai sau 10, a ƙarshe ya saki wani gagarumin kara mai tsananin sauti wanda ya ansa kuwa a gaba ɗaya ɗakin, har ma ya ji tamkar yana girgizawa. Wani yaro ne ya bayyana gabansa, ya miƙa masa hannu alamar ya taso, ya ko miƙa mishi hannun. Cikin 'yan daƙiƙu yaron ya fito da shi daga ɗakin ma'abocin duhu da ban tsoro. Fuskar yaron da ya ceto shi ya kalla, hawaye ya gani suna sintiri ɗaya bayan ɗaya, yana faɗin, ka taimake ni nima tamkar yadda Allah ya bani iko na fitar da kai daga halin da kake ciki. Ya buɗe baki zai yi magana, ya nemi yaron sama ko kasa ya rasa. A daidai lokacin ya farka daga baccinsa, bakinsa kunshe da salatin Annabi. Ire-iren mafarkan da Malam Buba ke yi kenan tun daga ranar da ya shaidar karya a kotu. Haka kuma ko alama ya kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankalinsa. Hakan yasa ya yanke shawarar da gari ya waye zai je ya sanar da alkalin gaskiyar lamari. A shirye kuma yake ya amshi duk kowane irin hukunci zai biyo baya. Washe gari da sassafe ya shirya ya wuce kotun da ake sauraron shari'ar su Tarik. Bai samu ganin alkali ba, sai rijistri ya gani. Ya shaida masa abin da ke tafe da shi.
Komai rijistri bai ce ba, daga ƙarshe ya jaddada masa matuƙar ya shirya faɗar gaskiya to ya dawo ranar da za a yi zama na gaba. Tsaye yake gaban dogon madubin da kan iya kallon tun daga kansa har kafafunsa a sa'a guda, yana gyara zaman necktie ɗin da ke ɗaure a wuyansa. Suit jacket ɗinsa da ke rataye jikin bangon ya ciro, yana ƙoƙarin ɗora shi saman white long sleeve ɗin shirt ɗin da ke jikinsa. Ya hangi yanayin matar tasa ta madubin da ke gabansa, da sauri ya juya yana kallonta. Tunda ta fito wanka zaune kawai ta yi gaban madubin, ba kuma ta da niyyar motsawa. Cufflinks ɗinsa ya karasa makalawa, ya taka a hankali ya isa ta bayanta tare da rankwafar da kansa, ya ɗora haɓarsa a kafaɗarta, idanuwansa ya zuba mata yana kallonta ta madubin. Hakan ya sanya ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi tare da sakin murmushin da ya fi kama da na ƙarfin hali. "What's worrying with you, my angel?" Ya tambaya yana ci gaba da kallonta. Bata ce komai ba, ta ɗora hannunta saman nashi da ya zagayo da shi zuwa wuyanta. "Bana jin zan iya fita yau, ya Sadiq." Ta yi maganar cikin murya mai taushi. Ya dube ta da kyau. Tabbas iyakar gaskiyarta kenan, sai dai ya rasa menene dalilin shiru-shirun nan nata. Kusan sati 2 kenan, amma kullum haka take sululu, babu walwala a tare da ita. Yayin da duk irin tambayar da zai mata, ansar dai guda ɗaya ce, babu komai. Gefen fuskar ta ya shafa a hankali yana ci gaba da kallonta. "Amma kin manta kina da shari'a yau?" Ta girgiza kai alamar bata manta ba. "Ok, tashi ki shirya please. 66 is always with you, wife." Ya karasa yana mai sumbatar kumatunta. Ta murmusa kafin ta ɗaga kanta. Ganin ta janyo mai za ta fara shafawa ya sanya shi miƙewa. Ya karasa saka suit ɗin, ya feshe jikinsa da turarurruka, ya juya yana dubanta ta madubi. Yanayin kallon da yake mata ya sa ta fahimci abin da yake nufi. Ta miƙe jiki babu kwari, ta isa dab da shi tare da zagaye hannayenta a bayansa, ta kwantar da kanta saman fafaɗan kirjinsa. "Allah ya ba da sa'a, ya Sadiq," ta faɗa a hankali cikin muryar da ta sanya shi faɗawa kogin tunani. "You really okay?" Ya tambaya bayan ya ɗago fuskarta, ya saita idanuwansa cikin nata. "I'm fine," ta ce da shi. Hakan ya sa ya zagaye hannuwansa a bayanta, ya haɗe ta da jikinsa tsamtsam. "I not willing to let go. I love you, Angel," ya faɗa a saitin kunnenta, sannan ya sake ta, ya juya ya ɗauki briefcase nasa. "Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'ar shari'a, sai na dawo." Murmushi ta yi mai kayatarwa. Murmushi ta yi mai kayatarwa, ta kara da faɗin, "Thank you and I love you more." Daga nan ya wuce zuwa waje, yayin da ta koma saman gado ta zube, zuciyarta san babu daɗi. Hankalinta na matuƙar tashe a duk lokacin da ta tuna buƙatar su Alhaji Barau. Sai ta yi niyyar ansa tayin da suka yi mata, sai kuma fuskar Tarik ya wanzu a birnin zuciyarta. Hakan ke kara rikirkita lissafinta har ma da tunaninta. Kusan awa 3 tana zaune a wurin, ko tawul ɗin jikinta ba ta da niyyar cirewa. Agogon da ke manne da bangon ɗakin ta sauke idanunta a kai, ƙarfe 9 har da wasu 'yan mintuna, yayin da shari'ar tasu ta kama ƙarfe 10 daidai. Ta yi juyi a saman gadon tare da jan blanket. Wani irin zazzafan zazzaɓi mai zafi ya sauko mata cikin ɗan kankanin lokaci. Tun daga yawan motocin da ke adane a harabar kotun za a tabbatar da yawan al'ummar da suka halarci shari'ar ta yau. Cikin kotun ma ya cika ya batse har babu wurin zama. Alkali na daga kujerarsa, Barista Hisham na zaune a ɓangaren hagu, yayin da Barista Nasib, wanda ke cikin tsananin tashin hankalin tunanin abin da ya dakatar da je na zaune a ɓangaren dama. Sai dai lokaci zuwa lokaci yakan kai dubansa ga ƙofar shigowa, zuciyarsa na addu'ar Allah ya sa dai lafiya. Agogon hannunsa ya kalla, ƙarfe 10 har da mintuna 20. Ina barista ta tsaya? Ya kai tambayar mazuciyarsa, sai dai bashi da mai ansa masa in har ba ita ɗin bace ta bayyana. Ya ilahi, ya faɗa a bayyane tare da firzar da iska mai matuƙar zafi. Cikin tsananin izza Barista Hisham ya miƙe yana faɗin, "My lord, ina mai roƙon kotu da a ci gaba da sauraron shari'a kawai.
Don alamu sun nuna Barista J is not serious anymore and Justin Daly is definitely Justin Dinet. A tsanaki alkalin ya kai duba ga agogon da ke ɗaure a hannunsa, ya ɗago tare da gyara zaman gilashinsa yana faɗin, "Sure, but not don't you know that Justin Rush is Justin Quash for that za a kira mata 'yan mintuna, za a kara mata 'yan mintuna because it's better to daily Justin than to condemn innocent." Bai kai garfe bakinsa ba ta faɗo cikin kotun tamkar wacce aka jefo. Tsananin damuwa da tashin hankalin da take ciki sun bayyana karara a saman fuskarta, wanda za a iya fahimtar hakan a kallo ɗaya tak idan aka mata. Cikin gaggawa mai tattare da rashin nutsuwa ta isa ta zauna gefen Barista Nasib. Ya rankofo cikin zaƙuwa yana tambayar, "Barista, ya aka yi? Me ya faru? Ina kika tsaya?" A jere ya mata tambayoyin, sai dai kafin ta yi yunkurin bashi amsa, muryar alkalin ta karaɗe kotun cikin wani irin amo mai ƙarfi. "Where have you been like that? Kin san kina da shari'a 10. Me ya kamata ki? For good sake, I'm warning you and this is the last time, okay?" "I'm sorry, my lord," ta faɗa kanta a ƙasa, sannan ya ci gaba. "Kin taɓa sa'a ma, but I was about to stroke the case." Ya maida dubansa gare su baki ɗaya. "And to you yell, I want to address this as official of the law and Ministry of Justice. You shall maintain that decorum. So don't be just like market people ku yi ta objecting anyhow. And I expect you to assist the court in the take of any sure justice, protecting human right and to uphold the rule of law." Cikin ɗaga murya ya yi maganar da alama ransa ya matuƙar ɓaci, ya maida dubansa ga littafin da ke gabansa. A sa'a guda kotun ta yi tsit, babu wanda ke koda kwakwaran motsi. "As the court please," suka faɗa a tare su duka ukun, kafin ya ɗago yana mai ci gaba da cewa, "I almost forget, it has coming to my notice that Malam Buba, wanda ya ba da shaida ta ɓangaren waɗanda ake kara, ya faɗi false statement and he is willing to change the statement to so idan yana kusa ya matso gaban kotu." Wani irin tashin hankali ne ya yi dirar miƙiya mazuciyar Barista Hisham. A sa'a guda aka dinga kallon kallo tsakanin mutanen da ke zaune a kotun. Shiru Malam Buba bai bayyana ba har sai da ɗan sandan da ke kame bakin ƙofa ya lalleka ko Allah zai sa ya gansa, amma babu shi, babu kuma dalilinsa. Ganin hakan ya sa alkalin ba su dama da su ci gaba daga inda suka tsaya. Cikin takun girma Barista Hisham ya miƙe, duk da cewar ba shi da sauran fargaba domin ya riga ya san sun gama sayan Barista Je, har yana ji a jikinsa hakan nema ya yi sanadiyar makararta a zamansu na yau. Ya murmusa kafin ya fito gaban kotun, cikin azama ya fara magana, don kuwa wannan ita ce dama ta ƙarshe da yake da akwai. A kuma wannan zaman ne zai san duk yadda zai yi domin ya kuɓutar da client ɗinsa. "My lord, ina roƙon alfarmar kotu da ta bani dama domin gabatar da wasu 'yan tambayoyi ga clients ɗina." Girgiza kai alkali ya yi a sa'a guda, ya yi nuni mishi da hannunsa kafin ya karasa da cewar, "Kotu ta baka dama." Hannuwansa a aljihu ya miƙe zuwa ɓangaren da su Mubi ke tsaye, ya kalle su da fuskarsa ba yabo ba fallasa, ya yi nuni da Senior in Hassan ya ɗago a hankali yana dubansa. "Zan so ka sanar ma kotu inda kake a ranar Laraba 25 ga watan Ogos na wannan shekarar." Shiru Senior ya yi, a lokaci guda ya shafe cikakkiyar sumarsa da ta mimmike alamar rashin samun gyara, ya yi kasa da kansa kafin ya ansa da, "Gaskiya ba zan iya tunawa ba." "Kamar ya kenan? Ina maka magana akan ranar da ake zargin faruwar al'amarin da ya tara mu a nan. Kana ina a ranar?" "Eh fa, ba zan iya tuna inda nake ba gaskiya. Ko zan iya sanin dalili?" Ya ɗago a hankali ya saci kallonsa, sannan ya mai da kansa ya fara magana. Saboda bana cikin hayyacina a gaskiya." "Baka cikin hayyacinka? Me hakan ke nufi kenan?" Shiru ya yi idanuwansa a kasa har sai da ya kara maimaita tambayar, ya kara da faɗin, "Ina sauraron ka." "I was drunk," ya faɗa a gajarce, har kuma a yanzu kanshi na a kasa. "You were drunk?"
Ya maimaita da ɗan murmushi saman labbansa, yana takun kaiwa da komowa a gaban witness box ɗin da suke ciki. A ƙarshe ya kara da cewar, kafin ka samu kanka a yanayin da ka faɗa, shin za ka iya tuna a inda kake? Sai da ya jim daga bisani ya ce, na san dai mun isa shisha joint tare da abokaina, daga nan babu abin da zan iya tunawa sai washe gari da na farka na ganni kwance a ɗakina. Abokanka suwa kenan? A ina suke? Kuma a ina kuka haɗu da su kafin ku cimma shisha joint ɗin? Ya ɗago da kansa ya yi nuni da su Mubi da ke tsaye gefensa. Fuskokinsu sun fita daga hayyacinsu, sun yi baki da wata iriyar rama da ta bayyanar da matsanancin halin da suke ciki muraran. Allah sarki, wannan kenan. To, karatun baya tafiya fa, ban san me yasa ba. Mu haɗu a littafi na gaba, ko na kusa da na ƙarshe ne, ko na ƙarshe ne, oho, mu dai haɗu a littafi na gaba.